Na wannan yanki, Alhaji Ibrahim Dan Baba, mai girma Jarman Sakkwato, mai girma Jarman Sakkwato Alhaji Umaru Kwabo AA, wanda kowa san matsayi ne a siyasar jihar Sokoto, ko ba haka bane? Sauran shugabanni da muka tare da su a nan, musamman DG na campaign Alhaji Mutare Bello Mai Gona, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sai mu ƙara Allah godiya mai rahama mai jinƙai da ya buɗe wannan gata. Mun sani cewa babu halitta wanda Allah yake so cikin halittun da ya yi kamar bani Adama. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ba mu mutane abin da ya so cikin halittu ne, saboda haka ya zama wajibi mu ƙara gode mishi. Allah, muna ƙara godiya gare ka. Bayan godiya ga Allah, ƙarin godiya ga shugabannin jam'iyyar PDP na wannan jiha da kuma na wannan yanki, daga bakin Tureta, Dange Shuni, Bodinga, har zuwa Yabo, Shagari, Tambuwal da Kebe, akan irin wannan gagarumin taron da aka shirya yau don kaddamar da wannan gagarumin yekuwa ta neman sake dawowa kan karagar mulki da kuma zaɓen shugaban ƙasa sabo hul Atiku Abubakar, Allah yarda. Da kuma duk 'yan takara na jam'iyyar PDP, babu tsambare, babu ƙetare, babu kissa. PDP daga ƙasa har sama, PDP daga sama har ƙasa. Duk wanda ke goyon bayan Matawalle, inda gaskiya kai, to ya zaɓi 'yan takarar jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Ba ni goyon bayan magana wani tsambare. Saboda ina kira ga mutanenmu, musamman na wannan yanki, da a hito ranar zaɓe a tabbatar da cewa an yi jam'iyyar PDP 100%. Za mu ci gaba da iyakacin ƙoƙarin mu, Allah yarda, mu ta ci gaba da ayyukan da muke yi na alkhairi, musamman na kawo zaman lafiya a jihar Sokoto. Matasa, muna godiya ƙwarai ga amsa kira da tarbiyya da kuka yi na rashin ɗaukar makamai. Mun gode, Allah ya ƙara muku albarka. To nan ina son a bani dama, saboda abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar nan a yau, in yi jawabi da Turanci, don ina son ba al'ummar jihar Sokoto kaɗai ba, al'ummar Najeriya da al'ummar duniya su san abin da ke faruwa a Najeriya. Distinguished ladies and gentlemen,